أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، صلاة وتسليما على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ya ku ‘yan uwa musulmai, akan wannan daddali mai albarka, muna gode ma Ubangijin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mun tabbatar mun shaida ba wani sarki kuma bayan Allah. Haka nan muka yi imani annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin Allah ne, bawan Allah ne, kuma manzon Allah ne. Ta haka muke neman tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah, da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda sun kabi gurabunsu wurin tada wannan addini a zuwa ranar tashi. Bayan haka ne, ya ku bayan Allah, gashi nan Ubangijin Allah ya sake dawowa da mu akan wannan daddali mai albarka, inda muke kawo muku shirye-shiryen nan da muka yi matake Waye Aisha. Wannan shine shirinmu na biyu a yau. Taken shirinmu na yau shine: Shin Aisha ta yi zina? Ya ku bayan Allah, to wannan tambaya tambaya ne akan wani matsala da ya faru ga manzon Allah da matansa Aisha da surukannan manzon Allah da sahabbai muminai baki ɗaya. Wannan matsala ne wanda yake ya faru, ya kawo tashin hankali ƙwarai, ya kawo wato jarabta ga manzon Allah, ga matan manzon Allah, ga iyayenta, har kuma ga sahabbai baki ɗaya. Wannan matsala shine da matsala da ya danganci nan Aisha radiyallahu anha, a lokacin da an kamata tuhuma cewa Nana Aisha ta yi zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda aka mata tuhuma da shi ta yi zina da shi shine sahabin nan wanda ake ce mishi Safwan ibn Mu'attal. Wannan Safwan shine wanda aka mai tuhuma cewa shi da Nana Aisha sun yi zina. Ya ku bayan Allah, wannan tuhuma, wanda ya watsa wannan magana, tun yana yin shi tsakanin kafirai 'yan uwayen shi, har abin nan ya zo ya kai ga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu son mu ɗauko muku labari da yawa, mu je da dogon magana, saboda muna son mu gama wannan magana da sauri-sauri. Kada mu manta, ya ku bayan Allah, annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bashar, annabi mutum ne irin ni da kai. A bambanci mu da manzon Allah shine Allah ya masa daraja, ya fi shine fiyayyen halittan Allah, kuma manzon Allah ne, kuma annabin Allah ne tabaraka wa ta'ala, ana masa kuma wahayi. Ba shakka manzon Allah sallam lokacin da wanga abu ya faru, ya bazu ko ina, ya bi cikin sahabban manzon Allah, har wannan abu da aka faɗi game da matan manzon Allah yawa manzon Allah illa. Wannan magana cewa na Aisha ta yi zina ya yi ma Abubakar illa, ya yi ma ummanta Ummu Rumani illa, ya yi ma sahabban manzon Allah baki ɗaya ya musu illa, saboda ya kawo damuwa a cikin rayuwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda muka gaya muku, wanda ya watsa wannan magana shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda yake mun zo kan shi a daga baya. Idan muka mai da hankali akan wannan abin da aka ce aka tuhumanci nan Aisha da shi, ya ku bayin Allah masu imani, za mu fahimci wasu karatuttuwa ciki. Na farko, karatun da ke cikin wannan tuhuma da aka yi ma Aisha radiyallahu anha shine yana nuna muna cewa annan Muhammad sallam mutum ne wanda yake la ya'lamul ghaib, bai san abin da ake ce mai ghaibu ba, sai dai abin da ubangijin Allah ya nuna masa. Haka nan kamar yadda ubangijin Allah ya ce manzon Allah manzo ne, yana baƙin ciki, yana farin ciki, ana ɓata masa rai, yana damuwa. Wannan tabi'a ne insaniya wanda yake manzon Allah shi ma yana faruwa a gare shi. Annabin Allah ne, manzon Allah ne, kamar yadda ubangijin Allah ya ce a cikin suratul Isra'i aya 93, Allah ya ce: Qul, ya kai manzon Allah, Ka faɗi musu, subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji na Allah, ban zamo ba fashe mutum ne irin ku, rasulan, amma manzo na Allah tabaraka wa ta'ala. Na ɗaya kenan, annabi, wannan abin da ya faru na tuhuman da aka yi wa matansa yana nuna muna manzo Allah bai san gaibi ba. Na biyu, Ubangijin Allah ya sa wannan, ya kaddara wannan hadisa, abin da ya faru, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya ya gano su wane ne sahabbansa na ƙwarai, su waye munafukai da suke cikinsa. Wannan kenan. Na uku shine wannan abin da ya faru yana ba mu karatu da ni da kai, da ni da ke, ya ke bawin Allah, maganan da wani mai hikima ya ce, ittaqi sharra man ahsanta ilaihi, ka ji tsoron sharrin wanda yake ka masa nagarta. Za mu zo a kai akan wannan, saboda abin da ya sa muka yi wannan magana, ittaqi sharra man ahsanta ilaihi, a cikin wa'anda da maganan ga ya faru su ma suka faɗi wani ciki suka aibata Aisha, akwai ɗaya cikinsu mai suna Mistah ibn Usasa ko kuwa ibn Asasa. Wannan Mistah hanga ɗan babanin Sayyidina Abubakar kenan, babanin Sayyidina Abubakar ɗanta kenan wannan Mistah. Kuma Sayyidina Abubakar shine wanda ke duban wannan yaro, amma da magana ya faru shi ma Allah ya jarabce shi ya faɗi irin abin da yake ake faɗi. Ya ku bayin Allah. Na huɗu a cikin hikima da muke samu cikin wannan abin da ya faru a Aisha shine Ubangijin Allah ya ɗauki ya kaddara wannan abu ya faru saboda Allah ya yi ma manzon Allah bayani. Idan an kai ma wani tuhuma, ko namiji ko na mace, akan zina, sai Ubangijin Allah ya samu ya yi wannan ne don ya kawo musu ka'ida, ya kawo musu sharati da za ku bi ku iya ku tabbatar cewa zinan nan ya faru ko bai faru ba. Sa'an nan na biyar, Ubangijin Allah ya yi haka ne don ya kawo musu ka'ida na tabbatar da mutum ya yi zina. Farko da muka faɗi shine sharuɗɗa da za a sa amshi mai a yadda mutum ya yi zina. Shine na biyu shine ya samu tabbaci abin da za a tabbatar da shi cewa dan wato mutum ya yi zina. Shi yasa wannan ka'ida tun da ya zo, ya ku bayin Allah, ba a taba samun mutum ɗaya da yake an kama shi wai ya yi zina ba abadan. Tun da wannan aya, tun da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taba kama wani wai ya yi zina ba, sai dai wanda ya zo ya ce manzo Allah na yi zina. Wannan shine abin da yake ya tabbata. To wannan shine hikima akan wanga abubuwa da yake ya faru ma manzon Allah da matarsa Aisha radiyallahu anha. A cikin hikima Ubangijin Allah sai ya sa wahayi ya yanke zuwa ga manzon Allah wurin kwanuka har an ka sha watanni. Manzon Allah, Allah bai ce masa komi ba, ya ƙyale yana kallon shi saboda ya gane su wane ne magaskata, su wane ne makaryata a cikin waɗanda yake suke tare da shi. Ya ku bayin Allah, Sayyidatu Aisha, wannan abu da ya faru, manzon Allah da yake yana jiran aya ya zo ya ce mishi kaza ko ya ce mishi kaza. In ya shiga wurin Aisha ta ce abin da yake faɗi shine kaifa tikum, ma'ana kaifa halukum kenan, ma'ana yaya kuke, sai ya fita, yaya kuke, sai ya fita. Abin da yake ma Nana Aisha kenan. To wannan Aisha wanda yake bata san me ke tafiya ba, abu ya bazu gari amma bata san me ke tafiya ba. Sheran nan ita da babanin Sayyidina Abubakar, wannan uwan wannan yaro mai suna ko samari mai suna Mistah, suna tafiya. A cikin firansu she ta ji man shi ta ce Allah ta isa Mistah, ma'ana kamar Allah ya tsine ma Mistah. Sai Nana Aisha ta ce oi, kina tsine ma mutum lafiya? Sannan take gaya ma Aisha, baki ji abin da Mistah ya faɗi ba cikin abin da ake faɗi? Ta ce mai ake faɗi? Sannan wannan mata ta gaya ma Aisha radiyallahu anha ga abin da yake yana tafiya. Ya ku bayin Allah, Nana Aisha tana zuwa gida ta ce manzon Allah, ta ce ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe abin da ke tafiya kenan yasa ranka ya bata da mu. To manzon Allah, ina roƙonka ko ka bani dama in koma wurin baba, in koma gida wurin iyayena har mu ga abin da Ubangijin Allah zai yi akan wannan lamari. Manzon Allah ya ce to ba damuwa. Ya samu wasu manyan mata sun ka kai ta Gidan iyayenta, surukannan shi shine Abubakar da Ummu Ruman. Nana Aisha tana ba mu labari, ta ce duk abin da an ka faɗi game da ita, ba wanda ya ɓata mata rai, ba wanda ya dame ta kamar maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. A lokacin da take gida wurin iyayenta, tana nan tana kuka, ba ta iya ta yi bacci, sai manzon Allah ya kawo musu ziyara. Da ya zo ya zamna ya sallama, sai ya ce, amma ba'ad, bayan sallama, ya Aisha, ya ke Aisha, fa inni qad balagani anki kaza wa kaza. Aisha, kamar da bai buya miki ba, abin da ya zo mini shine an miki tuhuman cewa kin yi kaza, kin yi kaza. Fa in kunti bari'atan, in kin kasance baki yi ba, fa sayubarri'ukillah, to ubangijin Allah zai kubutar da ke. Wa in kunti almamti bi zambin, in kuwa kin aikata wani laifi ne, fastaghfirillah, ki nemi gafara wurin ubangijin Allah. Fa innal abda, domin mutum shi bawa, iza atarafa bi zambin, idan yayi laifi kuma yadda yayi laifi ya gaya ma Allah, taba Allahu alaihi, summa taba, sai mai shi ya tuba, taba Allahu alaihi, Allah ya masa tuba, ya mishi tubansa. Aisha ta ce wannan magana da manzon Allah ya faɗi mata ya fi taɓa zuciyanta fiye ga ma abin da ake faɗi, saboda ba ta taɓa tsammanin wannan abu ya iya kawo fitina har manzon Allah ya yi irin wa'yan gama ganu ba. Nana Aisha, masoyiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce da manzon Allah ya yi wannan magana, sai ta ji wato kaman a ce laƙan jikinta da zufa da ruwa, wato da jini da ke gudana cikin jikinta, jinin baki ɗaya ya tsaya, ruwan jikinta ya tsaya, zuciyanta ya bar bugawa, in ji Aisha. Allahu akbar. Ta juya ta ce, Abubakar, ya kai baba, ka faɗi ma manzon Allah wani abu mana. Ta juya ta ce, ya ke umma, mai za ka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kun ji abin da ya faɗi. Tana faɗin wannan magana tana kuka, manzon Allah kansa yana kuka, Abubakar Siddiq yana kuka, ummanta Ummu Ruman suna kuka. Sai Abubakar ya ce, maza aqulu li rasulillah? Allahu akbar. Ya ce, ya ke Aisha, ya ke diyana, mai zan ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine manzon Allah, shine malaminmu, to yanzu mai zan ce mishi? Allahu akbar. Nana Aisha in ta kama nan, manzon Allah ran shi ya bata, babanta rai ya bata, manta rai ya bata, sahabbai abuyoyi kowa rai ya bata, an rikice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine sharri da munafiki ina cikin ku zai iya kulla. Ku duba yadda munafukai sun ka tarwatsa gidan manzon Allah, sun ka sa manzon Allah kuka, sun ka sa Aisha kuka, sun ka sa iyayenta kuka, sun ka sa sahabbai kuka. To ubangijin Allah, mun roƙe ka, ka tsare mu ga sharrin munafukai. Kun ga abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya tabbatar a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha a lokacin da ta gane kamar kai, yanzu dai ba inda zan koma, mijina manzon Allah ran shi ya bata, iyayena rai ya bata, sai ta koma zuwa gawa, ta koma zuwa ga alkashiful balwa, huwa Allahu. Allahu akbar. Aisha da ta ga kaman ba na yi, ba inda za ta kama, sai ta koma ta kama reshe wanda yake bai karyewa, reshe mai ƙarfi, ta koma da lamarinta zuwa ga Ubangijin Allah. Ta ce, wallahi, na rantse da Allah, tana yi ma iyayenta magana da manzon Allah kuma magana, ga sunan zamne cikin ɗaki gida wurin ummanta, kowa ya rikice. Ta ce, wallahi, na rantse da Allah, laqad araftu annakum qad sami'tum bi hadha hatta istaqarra fi anfusikum wa saddaqtum bihi. Tace na san wanga magana, shaidanu da munafukai sun faɗi har sun watsa maganan ko ina, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji, har abin nan ya zamna cikin zuciyanku, kuna shakka Aisha ta yi ne ko bata yi ba, ma'ana abin ya yi tasiri a jikinku, ya kai manzon Allah da kuma ya ku iyayena. Wala in qultu inni bari'atun, idan na ce muku ni ban yi ba, wallahu ya'lamu anni bari'a, Allah kuma ya san ban yi ba, la tusaddiquni, ba ku yadda, saboda ba hujja, an min tuhuma, ba kuma lokacin nan. Jama'a, mu gane wani abu, wannan hukunci na yadda za a yi a kama zina ko a yi wanda ya tuhuma hukunci, wanga duka ba wani hukunci a lokacin. Ta ce in na gaya muku ban yi ba, ba ku yadda.
Wallahu ya'lamu, amma Allah ya sani, anni bari'a, cewa ni na kuɓuta gabarin abin da an kamin tuhuma akai. Wa in i'taraftu bi amrin wallahu ya'lamu anni bari'atun tusaddiquni. Amma idan na ce muku eh na yi, don hankalinku ya kwanta, in ma na ce muku na yi zinan ma za ku yadda, saboda kuna son ku san menene gaskiyar magana. Ita ce wa inni wallahi, wa anni wallahi, ta ce na kuma rantse da Allah, ma ajidu li wa lakum mathalan illa kama qala Abu Yusuf. Ta ce ni abin da yake zan gaya muku, ba wani abin da zan ce muku sai dai kamar yanda uban Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Yaqub, ya faɗi a lokacin da ya rasa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Me ya ce? Sai ta ce musu, fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Allahu akbar. Dan Aisha ta koma ga Allah, kamar yadda mawaƙi ya ce, wa iza bulita fasiq billahi warda bihi, innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allah. Mai waƙa ya ce, idan aka jarabce ka, bala'i ya same ka, baƙin ciki ya same ka, kasara ya same ka, fasiq billah, ka yarda da Allah, ka dogara ga Allah, warda bihi, kuma ka yarda da hukuncin Allah. Me yasa? Innal kashifal balwa huwa Allah. Shi wanda ke kwaranye jarabta, wanda ke kawo saukin al'amari, wanda ke mai da talauci ya zama arziki, wanda ke mai da kafiri ya zama mumini, ya zama waliyi, shine Allah. Allahu akbar. Bayan ta yi wannan magana, ta ce zan bar ku da maganan da Annabi Yakubu ya faɗi da lokacin da ya rasa Annabi Yusuf. Fa sabrun jamil, zan yi haƙuri kuma haƙuri mai kyau, bi ma'ana sabrun la shakwa fihi, zan yi haƙuri, haƙuri da yake ban ƙaran kowa, ban ce ma kowa komi, na bar kowa, na bar ma Allah. Wallahu almusta'anu, Allah ai shine mai taimako, ala ma tasifuna, akan abin da ake siffatawa cewa na aikata, abin da ake min zato, Allah shine wanda yake zai warware mini wannan lamari. Aisha ta ci gaba tana ba mu labari, ta ce summa tahawwaltu fattaja'tu ala firashi. Ta ce shikenan, da ne wannan magana da manzon Allah da iyayena da abuyana da ke kusa da ni, ba wanda na ce ma komi, sai na wuce na koma kan gadona, kan shimfidana, na je na kwanta. Ta ce wa ana wallahi, ta ce alhalin kuwa ni na rantse da Allah, hina izin, a wannan lokaci da ne musu wanga magana na ƙare, a'lamu anni bari'a. Ta ce wallahi na san cewa ni kubutatta ne, na san cewa zinan nan wallahi ban yi ba, tuhuma ne aka mini. Wa anna Allah mubarri'i, na san kuma ubangijin Allah sai ya kuɓutar da ni, mubarri'un bi bara'ati, ubangijin Allah sai ya nuna kuɓuta na ga wannan tuhuma da yake an kai mini. Walakin, ta ce amma wallahi na rantse da Allah, ma kuntu azunnu an yanzila fi sha'ani wahayun yutla. Allahu akbar. Ta ce amma na rantse da Allah, na san ubangijin Allah zai bara'antar da ni, amma ban taɓa tsammanin na yi daraja da Allah da zai sa Allah ya aiko da aya a cikin Alkur'ani da za a riƙa karantawa har tashin alkiyama ba. Allahu akbar. Wala sha'ani kana ahqaru fi nafsi min an yatakallama Allahu fiya bi amrin yutla. Tace ni ina ganin ni ba kowa ba ne. Lokacin ma Aisha tana yariya, shekara wurin 11 ko 12. Ta ce wallahi tallahi ban taɓa tsammanin na yi daraja, ina da ma matsayin da ya kai ubangijin Allah ya aiko wani aya ana karantawa game da ni har tashin alkiyama ba. Walakin, ta ce amma kuma kuntu arju, na kasance matsayina na mutum, na kasance ina ƙauna an yara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi naumi ru'ya yubarri'uni biha Allah. Yace na kasance ina ƙauna an yara manzo Allah sallam, Rasulullah sallam, annabi Muhammad ya gani fi naumi, a cikin baccinsa, ru'ya, wani mafalki, yubarri'uni Allah biha, da Allah zai bar'antar da ni da shi. Addu'a na kenan, domin ta san kaman mafalkin annabawa wahayun, wahayi ne. Ta ce ina roƙon ubangijin Allah ya sa manzon Allah in ya kwanta ya yi mafalkin cewa wannan laifi ban yi ba. Ya ku bayin Allah, ka sawwara kanka A ce kana nan wannan zamani, ga manzon Allah ya rikide, ga Abubakar ya rikide, ga uwan Aisha ta rikide, ga Sayyidina Ali ya rikide, ga Aisha ta rikide, an rikitar da gidan manzon Allah. Suwa? Munafukai da suka shiga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalat, Aisha na ba mu labari, ta ce wallahi na rantse da Allah, bayan na kwanta ina wanga zulumi, ina wanga tunane, in tunanin wannan, in tunanin wannan, na bar al'amari ga Allah. Ta ce ma rama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wato kaman a ce ko motsawa bai yi ba, bai tashi daga inda yake ba, min majlisihi, daga mazauninsa, wala kharaja min ahli albayti ahad, cikin waɗanda suke gida iyalaina ba wanda ya fita daga inda yake, hatta anzalallahu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wahyan. Manzo Allah na zamne wurin, ba wanda ya motsi. Nan take ubangijin Allah ya aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Sai muka ga manzon Allah yana zufa, yana kaduwa irin kaduwan da yake yana yi idan za a masa wahayi. Da lokacin da manzon Allah ya sauka, wahayin ya gama sauka, qala fadahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sai fashe dariya. Aisha ta ce fa awwalu kalmatin, farkon kalma, takallama biha sallallahu alaihi wasallam, ta ce farkon abin da ya fito bakin manzon Allah shine abshiri ya Aisha, manzon Allah, Aisha ki ba da bushara, tashi ki yi murna, tashi ki yi rawa, amma Allahu faqad barra'aki. Tace, ya ce mata wallahi ubangijin Allah ya kubutar da ke, Allah ya bar'antar da ke, Allah ya sauko mini aya da ke tabbatar da Aisha ashe laifin nan baki ba. Aisha tashi ki ba da bushara, ki yi kuwa, ki yi fariya cewa ke ba mazinaciya ba ne. Faqalat liya ummi, inji Aisha, washe umma ta tashi, Ummu Ruman, tana murna, mayafi na fita, zani na sulbewa, ana kamawa, ta ce ta rungumi na Aisha, ta ce Aisha qumi ilaihi, Aisha tashi je ki rungumi mijinki manzon Allah. Jama'a, yau in ke ne ya ke ‘yar uwa, in ni ne, in kai ne ya kai bawan Allah, farko abin da za ka yi shine ka tashi ka je ka rungumi annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ka je ka rungumi iyayenka, ko kuwa mijinki, ko kuwa matanka. Na Aisha da manta ta ce kumi ilaihi, tashi ki je ki rungumi mijinki. Faqalat, Aisha ta ce wallahi na rantse da Allah, la aqumu ilaihi, ko da yake shine manzon Allah fiye yin halitta, amma wallahi imma ba zan tashi in je in rungumi manzon Allah ba, ba zan je in je in sumbaci manzon Allah ba, wallahi la aqumu ilaihi wala ahmadu illa Allah. Allahu akbar. Tace ina, ai ba zan gode ma kowa ba, ba zan yabi kowa ba, ba zan rungumi kowa ba, zan tashi ne farko in je in gode ma ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala. Aisha ta tashi ta fali cikin sujjada ta gode ma ubangijin Allah wanda yake allazi barra'aha min fawqi sab'i samawat, wanda yake ya bar'antar da ita daga sama na bakwai. Ta tashi sannan ta rungumi annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan ne sayyidina Abubakar Siddiq shi ma abin da ya faɗi kan Mistah, ya ce ban ƙara bashi ko sile tun da yana ɗiyan yayana, abu haka ya faru ma ɗiyana, shi ma ya faɗi wani ni dan ce da shi ya ƙare. A nan ne ya ce wallahi na rantse da Allah, inni la uhibbu an yaghfira Allahu li, ina roƙon ubangijin Allah ya mini gafara. Faraja ila nafqati allati kana yunfiqu alayhi, sai ya koma ya so ciyar da wato Mista kamar yanda ya alƙawari. Ya ku bayin Allah, a ƙarshen maganarmu, kowannenmu idan muka mai da hankali akan wannan aya da zancen da sayyidina manzon Allah sallam ya faɗi game da Aisha, za mu samu karatuttuka da yawa. Kalmar nan da sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, in kunti, da manzon Allah ce in kunti almamti bi dhanbin, akwai waɗanda suke ɗaukan wannan magana su tabbatar da wai shine hujjansu na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi bai ƙare matan shi ba, Ya tabbatar da Aisha ta yi zina, amma ya rufe ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba tuhuma ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wannan ba tuhuma ne ga tabi'an manzon Allah ba, wannan ba tabi'a ne ga manzancin manzon Allah ba, wannan ba tabi'a ne ga risalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wannan ba tuhuma ne ga adalcin manzon Allah ba. Amma in kunti da manzon Allah ya faɗi, in kin kasance, wannan magana maluma suka ce annahu lam yattahimu, dalilun ala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yattahimuha. Wannan shi kalman da kanshi shi ke nuna manzon Allah bai ma Aisha tuhuma ba. Bal nafhamu fi hadithihi, muna fahimta a cikin wannan maganar manzon Allah, in kunti, in kin kasance, muna fahimta cewa bi annal asla fiha albara'a. Yace wannan magana da kanshi yana gwada Aisha ba ta yi zina ba. Manzo Allah ya ce in kin kasance, bai gwada ta yi zina. Amma mu duba misali guda, mu ajiye karatun nan, in ya so kuma sake dawowa da ku in Allah yadda. Mu duba misali ɗaya, in muka duba aya na cikin suratul Yunus, aya 94, inda Allah ke cewa fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablik laqad jaa alhaqqu min rabbik fala takunanna min almumtarin. Allahu akbar. Allah ce manzo Allah fa in kunta fi shakkin, manzo Allah in ka kasance kana cikin shakka ne, mimma anzalna ilayka, akan abin da yake muka sauko muka aiko zuwa gare ka, fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablik, to tambaye wayanda ke karatun alqur'ani, at-taurat wal injil, tambaye su labarin annabi Isa, ya haihuwan shi yake, ya aka haife shi, ya muka ɗauke shi zuwa sama. To ka tambaye su wayanda yake sun zo gabaninka. Laqad ja'a al-haqqu min rabbik, gaskiya ya zo maka daga wurin Ubangijinka, kai annabi ne, abin da kuma muke faɗi maka shine gaskiya. Fala takunanna minal mumtarin, ai fala takunanna minal shakin, kaka zama cikin masu shakka, kaka zama cikin masu shakka. Idan muka duba wannan magana da Allah ya ce fa in kunta fi shakkin, in kana cikin shakka ne, wannan na gwada manzon Allah yana cikin shakka ne? Abadan, manzon Allah baya cikin shakka. Domin in ka ce in Allah ya ce fa in kunta fi shakkin, na gwada ai manzon Allah ya yi shakkan Allah, ya yi shakkan manzanci, to ka sabi Allah. Wannan kenan ya ku bayin Allah. Na biyu ya ce in kunti almamti bi zambin. Allamamu, idan muka koma cikin sharhin Sahih Imam Muslim, cikin sharhin Imam Muslim, Imam Nawawi ya ce ma'anahu, wannan kalma allamam, in kunti almamti, allamamun ga in kin aikata, ma'anahu, in ji Imamun Nawawi a cikin sharhin Imam Muslim, ya ce ma'anan wannan kalma in kunti fa'alti zamban walaysa laki bi'ada, in kin kasance kin aikata wani laifi, laifin da yake ba al'adanki ba ne. Wannan shaida ne ga Aisha cewa manzo Allah da kanshi ya ce laisa laki bi'ada, mana ba al'adanki ba ne ki zama cewa zina ba al'adanki ba ne. Amma in wani abu ya kaddara kin aikata, farko shine mu gane manzo Allah da kanshi ya tabbatar Aisha ba mazinaciya ba ne. Ma'anar wannan kalma kenan inji Imam Nawawi, ya ce wa hadha aslul lamam, wannan shine asalin ma'anar kalma allamam. Ya ku bayin Allah, idan muka ce wai sayyidina manzon Allah sallam bai kai nan Aisha ba, wannan ba gaskiya ne muka yi ba, mun ci amanan manzon Allah. Ya ku bayin Allah, ba mu san muna muku jan ku da magana da yawa a nan ga za mu aje wannan magana akan wannan bayanin kalmomin ga da manzon Allah ya amfani da su cewa lan Aisha bata aikata zina ba har ubangijin Allah kuma ya kuɓutar da ita. Sai kun sake jin mu kuma insha Allah. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.